Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Cikin muryar rarrashi da kwantar da hankali ta fara yi musu nasiha mai ratsa jiki da zuciya a kan yadda da ƙaddara. Har sai da jikinsu ya yi sanyi, zuciyarsu ta samu nutsuwa tukunna daga ƙarshe ta umarce su da su yi wanka, breakfast yana jiransu. Ba su daɗe ba suka fito falo har sun yi wanka. Kamar haɗin baki kowacce ta sa doguwar riga, ko make-up babu fuskarsu, daga powder sai lipstick. Bayan sun kammala breakfast suka dawo cikin falo, zama suka yi ana 'yar hira. Umma ta ji daɗi sosai ganin yadda suka saki jikinsu. Zaune yake a kan chair ɗin dining area yana shan kofi. Fuskar shi idan ban da murmushi babu abin da yake, hankalin shi kwance. Ana haka wayar shi ta fara ringing, ɗauka ya yi tare da maƙalawa a kunne, cikin murmushi ya ce, "Hi guy, how are you?" Daga can ɓangaren Abdulkarim cikin dariya ya ce, "I am absolutely fine. Good, I hope everything is going fine." "Yes guy, sai dai ka bar ni da faɗan yaya fa," yana nufin Abban Abdul-Jabbar. "Ah haba, da gaske? Na rantse yaro ma sai ka zo tukunna. Oh my God, har yanzu bai huce ba kenan." Ya faɗi yana dafe kanshi. Cikin tsokana Abdulkarim ya ce, "Ina zai huce kuwa bayan ka sa ya gama magana da iyayen Dr. Muhammad?" To ya za a yi tunda mai waje ya zo, ai dole mai tabarma ya naɗe. Idan ba shishshigi ba, ina shi ina Habibtina. Ai yanzu yaya ya ba shi Fa'iza, nan da one week za a yi bikin kamar yadda aka sa. Ok, da ita aka yi mishi auren huce haushi kenan. Of course, but ya kamata ka yi ƙoƙarin zuwa ka ba wa Abba da Umma haƙuri don ba su ji daɗin abin da ka yi ba. Ga kuma Habibti ɗinka, ka zo ka rarrashi abarka, amma don Allah ka kiyaye gaba please. Shafa gashin kanshi ya yi sannan cikin sanyin murya ya ce, "Ya zan yi Abdulkarim, ina son Nawwara da yawa, ba zan iya rabuwa da ita ba. Wannan hanyar ce kaɗai zai sa na same ta, kuma insha Allah zan kiyaye sosai. Thank you so much, ba ni da kamar ka." Shi kenan, yaushe za ka zo? Gobe insha Allah da ƙarfe 5 na yamma ka jira ni a airport. Ok, Allah ya kawo ka lafiya. Amin. Daga haka suka yi sallama, ya ajiye wayar tare da kwantar da kanshi a kan kujera ya lumshe idon shi. Shi kanshi yana son zuwa Kano, but yana jin tsoron kada Abba ya sa ya saki Nawwara. Yana son ganin Nawwara da twins ɗin shi, duk da suna waya da Na'im da Amir suna faɗa mishi halin da Nawwara take ciki. Cikin wani ɗan lokaci ƙalilan wata irin shaƙuwar soyayya ta shiga tsakanin Aminu da Jidda. Sosai ita kanta tana mamakin yadda son shi har ya shiga zuciyarta, hakan ta nemi son Abdul-Jabbar farat ɗaya ta rasa. Iyayenta su ma sun yi farin ciki sosai. Sannan ta fito ta faɗa mishi ta taɓa yin aure, duk abin da ta yi sai da ta sanar da shi. Duk abin da ta yi ta sanar da shi, ba ta ɓoye mishi komai ba. Hakan da ta yi ba ƙaramin ƙara son ta yi ba. Nan da nan ya turo manyan shi aka tsaida lokacin aure. Maman Jidda da kanta ta je ta sanar da ita. Sai dai Umma ba ta ji daɗi ba don ta so Abdul-Jabbar ya mai da Jidda, amma haka ta haƙura tare da neman alfarmar su dawo da bikin daidai da na Fa'iza. A haɗe su a yi tare, ta amince da hakan, don haka tana komawa gida ta yi wa baban Jidda bayanin komai. Shi ma ya amince don ba su da abin da za su biya iyalan Umma. Abin da suka yi musu sai addu'a tsakaninsu. Sun kirawo Aminu sun yi mishi bayanin komai kuma ya yarda da hakan. Don haka nan fa aka rikice da shirye-shiryen biki sosai. Aminu ya haɗa kayan lefe sosai an kawo gidan su Jidda. Kuma ya yi wa Hindatu ita ma na faɗar kishiya, sai dai ba ƙaramin tasar da hankalinta ta yi ba a kan auren. Sannan kuma Hindatu ta ɗau alwashin ba za su taɓa zaman lafiya ba har abada, wannan kenan. Nawwara da Fa'iza, Umma ta samo musu mai gyaran jiki ta musamman. Tana gyara mata 'yan matanta har da Jidda ita ma don tuni ta dawo gidan. Amare sun yi kyau sosai, sai shirya yadda biki zai kasance aka yi.
Duk wasu abubuwan da za a gabatar Anty Asma'u, Kausar da Jidda sai Anty Maryam matar Abdulkarim da Anty Safiya ƙanwar baban su Nawwara su suke shiryawa. Har Fa'iza ita ma tuni ta saki jikinta don tuni sun ɗinke junansu da Dr. Muhammad suna zuba soyayyarsu. Don Dr. Muhammad ba daga baya ba wajen iya tsari tuni ya yi nasarar sace zuciyar Fa'iza. Na'im da Amir wato twins su ma yanzu sun sauko suna kula Dr. Muhammad da Aminu kamar da, daman kishi suke taya babansu. Yanzu komai ya wuce tunda babansu ya yi nasarar samun mamin nasu. Sosai yaran sun yi matuƙar ba wa Dr. Muhammad da Aminu mamaki. Ranar da Abdul ya ce zai zo Kano bai samu damar zuwan ba saboda wani aiki da ya taso mishi a ranar. Don haka sai ranar da za a yi dinner ana gobe ɗaurin aure ya samu damar durowa Kano da yammaci liƙis. Abdulkarim ne ya je ya ɗauko shi a airport. Yana ta tsokanar shi tare da ba shi kyakkyawan albishir kan Jidda ita ma yanzu ta gaji da jan ajin da yake mata, aure za ta yi gobe. Za a ɗaura aurenta tare da na Fa'iza. Daɗi sosai kamar ya kashe Abdul ya rasa inda zai sa kanshi don daɗi. Ya gode wa Allah sosai yadda ya raba shi da Jidda cikin kwanciyar hankali babu tashin hankali. Kai tsaye gidansu Abdulkarim ya yi da shi cike yake da 'yan uwa, ganin haka kawai sai suka wuce part ɗin Abdul don ba ya son hayaniya. Ko Umma da Abba ba su san ya zo ba, sai dai Anty Sadiya ita ta san ya zo don ya kirawo ta a waya yana son ta haɗo mishi abinci don yunwa yake ji. Cikin 'yan mintuna 'yar aikin Anty Sadiya ta kawo musu, zama suka yi tare da fara cin abinci. Lokacin tafiya dinner ya yi kowa ya shirya daga amare, ƙawayen amare da 'yan uwa da abokan arziki. A hankali aka fara tafiya wajen da za a gabatar da dinner ɗin, kowa ya ci gayun shi a cikin ankon biki. Dr. Muhammad da amaryar shi Fa'iza suna motarsu daban, haka Jidda da angonta Aminu su ma motarsu daban. Don uwar gida Hindatu ta ƙi zuwa dinner ɗin, shi hakan ma ya fiye mishi kwanciyar hankali kada ta yi musu hauka a can. Sai da kowa ya gama tafiya sannan Nawwara ta fito za ta tafi tana sanye da wani Swiss lace green colour da ɗinkin riga da siket sun zauna a jikinta sosai. Sai ɗankwalinta red colour ne ta zubo da shi ta bayanta sai sheƙi yake yi. Ga takalminta da purse ɗinta shi ma duk kala ɗaya ne red. Ɗaya hannun kuma wayarta ce da key ɗin mota. A gurguje ta fito saboda sai kiranta su Fa'iza suke yi, da sauri ta shiga motar tare da yi mata key ta bar gidan. Tafiyar mintuna 20 ya kai ta hall ɗin dinner. Wajen ya haɗu sosai ya sha decoration white and blue ga haske sosai. A natse ta yi fakin tare da fitowa daga motar ta nufi cikin hall ɗin. Cikin tafiyarta tana taku kamar mai jin tausayin ƙasa. Wow, masha Allah, gaba ɗaya ilahirin wajen hankalinsu ya yi kan Nawwara da take shigowa. Kai tsaye inda high table ɗin angwaye da amare yake ta yi don a can wurin wajen zamanta yake. Dogon tebul ne da six chairs, Fa'iza da Dr. Muhammad, Jidda da Aminu. Sauran chairs ɗin guda biyu Nawwara ta zauna a ɗayar, saura ɗayan cikin murmushi ta kalle su ta ce, "Wow, ka ga amare da angwaye, you look so cute. Allah ya sanya alkhairi ya ba ku zaman lafiya da zuri'a mai albarka." Da sauransu kusan haɗin baki suka amsa da amin summa amin mun gode, fuskarsu ɗauke da murmushin jin daɗi. Da haka suka ci gaba da gudanar da dinner ɗin. Nawwara ce ta sunkuya don gyara bel ɗin takalminta da ya kusa cirewa. Sai jin wani irin mugun ƙamshin turare ta yi wanda mutum ɗaya tak ta san shi da wannan ƙamshin. Da sauri ta ɗago kanta idanunta ba inda ya sauka sai a kan Abdul da yake zaune kusa da kujerarta. Yana sanye da wata lallausar shadda milk colour ya turo da hular kanshi gaban goshi. Da ka ga yadda ya sa hular ka san bai saba sa hula ba, ya yi matuƙar yin kyau ba kaɗan ba. Fuskar shi a sake sai faman murmushi yake ta zubawa. Yana magana da su Dr. Muhammad. Nan take ta ɗaure fuska ta kawar da kanta daga kallon shi duk kuwa da kyan da ya yi. Bata ankara ba ta ji ya sa ƙafar shi a kan ƙafarta.
Yana tafiyar da ƙafar tashi a kan ƙafarta har zuwa gwiwarta, amma bayan ya cire shoes ɗin. Yana wani shu'umin murmushi, da sauri ta kalle shi, karab suka haɗa ido. Ai kuwa ya kashe mata ido ɗaya, taɓe baki ta yi tare da jan ɗan siririn tsaki. Lokaci ɗaya ya haɗe rai sakamakon ganin wani yanki na gashin kanta ya fito waje. Cikin fusata ya sa hannu ya gyara mata gwaggwaron kan nata. Nawwara kallon shi ta yi rai a ɓace kamar za ta fashe da kuka ganin yadda ya ɓata mata kwalliyarta. Wani murmushin mugunta ya saki tare da ɗaga mata gira, wani haushi ne ya daɗa ƙume ta. Nan take ta ce, "Me na yi maka malam za ka fara ɓata mini kwalliyata, ko na kula ka ne?" A'a, babu abin da kika yi min Habibti, just na gyara miki abin da kika yi ne. Harara ta dalla mishi tare da murguɗa baki, kallonta yake cike da so da ƙaunarta. Ga wata muguwar sha'awarta da ya ji ya kama shi, kallon lips ɗinta yake kawai, wanda suka sha jan baki red sai sheƙi suke. A natse ta ɗago da idonta suka haɗa ido, lokaci ɗaya suka zuba wa juna ido, cike da wani irin yanayi a tattare da kowanne a cikinsu. Duk yadda Nawwara ta so janye idonta ta kasa, yayin da Abdul-Jabbar daman shi haka yake so. Ji ta yi ana jijjiga ta, da sauri ta ɗago kai daga kallon shi tare da sakin wata irin ajiyar zuciya. Muryar Na'im ta ji yana cewa, La la Mami da Daddy suna kallon ƙuda irin wanda muke yi a school ko Amir?" "Eh, haka ne wallahi," cewar Amir. Wata irin kunya ce ta rufe Nawwara sai faman hararsu take. Gaba ɗaya wajen aka ƙyalƙyale da dariya har da Abdul-Jabbar. Nawwara ta yi kicin-kicin da fuska, daman duk abin da suke su Fa'iza suna ankare da su, sai faman dariya suke musu. "Daddy, ku ci gaba da yi mu ga wanda zai yi winning tsakaninka da Mami," cewar Amir, janyo shi ya yi a jikin shi tare da bashi kiss a kumatun shi ya ce, "That is my boy. Mamin taka ta tsorata ta ce ba za ta iya ba." Ya faɗi yana jifan Nawwara da wani irin kallo mai salo. Shi ƙasa-ƙasa. Cikin shagwaɓa Na'im ya ce, "Mami, ki yarda please." Cikin jin haushinsu gaba ɗaya ta kai hannu za ta make Na'im. Ai kuwa da sauri ya riƙe mata hannu tare da yi mata alamar ina ruwanta kada ta tarkar mishi yaro. A fusace ta tashi tare da barin hall ɗin gaba ɗaya. Da sauri ya tashi yana riƙe da su Na'im ya juya zai bi ta ya ji Aminu ya ce, "Yallaɓai, ba dai tafiya ba, ga shi ka kori 'yar gidan taka." Yana shafa kanshi ya ce, "Ya za a yi Aminu, rarrashinta zan je na yi, sai mun haɗu gobe. Ni daga nan don gida zan wuce." Tarab Dr. Muhammad ya ce, "Oh, oh, ka ce don ita ka zo kenan." Yes, of course, ita na biyo tun da ta tafi zamana ba shi da amfani, don haka na yi nan, bye." Suna mishi dariya ya ja hannun Na'im da Amir suka fice daga hall ɗin. Farfajiyar waje suka tsaya suna duba ta ba su ganta ba. Maybe ta tafi gida zuciyar shi ta ayyana mishi, don haka motar shi ya shiga suka bar wurin. Ko da suka zo gida bai ganta ba sai Umma ya gani. Ya tambaye ta Nawwara ta dawo? Nan ta tabbatar mishi ta dawo sannan hankalin shi ya kwanta. Ba ƙaramin jin daɗi ya yi ba ganin yadda Umma ba ta nuna mishi komai ba kamar yadda take mishi da. Haka ma yau ta yi mishi har da tambayar shi yana buƙatar wani abun. Ganin ya samu fuska ya ce yana son shan fruits kawai idan zai samu, da haka ya fice zuwa part ɗin shi. Da kanta Umma ta yanka mishi fruits ɗin ta aika mishi, zuciyar shi cike da tsantsar farin ciki ya sha. Haka har bacci ya ɗauke shi yana cikin tunanin Habibti ɗin shi. Washegari misalin ƙarfe 11 aka ɗaura auren Dr. Muhammad da Fa'iza, sannan na su Aminu da Jidda a kan sadaki mafi cancanta don neman albarkar aure. Abba Abdul-Jabbar, Abdulkarim da Dr. Muhammad, Aminu da Salim da Na'im da Amir gaba ɗaya ankon tsadaddiyar farar shadda suka yi, har da babbar riga. Sun yi matuƙar yin kyau, ga wani kwarjini da suka yi a fuskarsu ɗauke da tsantsar farin ciki, sai faman gaisawa suke da waɗanda suka halarci wajen ɗaurin auren. Bayan an gama ɗaura aure suka wuce wajen walima ta maza, an ci an sha wurin, an sha addu'a daga bakunan mutane na zaman lafiya da zuri'a mai albarka, haka aka watse kowa cike da farin ciki. Cikin gidan kuwa ya cika maƙil da mutane sosai, 'yan uwa da abokan arziki sai taya su Umma murna ake yi.
Da yi wa amare fatan alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya. Nawwara, Fa'iza, Jidda, Anty Asma'u, Anty Kausar, Anty Maryam da su duk suna zaune a bedroom ɗinsu Nawwara, kowanne ya sha kwalliya ta kece raini, dukkansu fuskar su ɗauke da murmushi sai hira ake. Suna cikin haka Abdul Jabbar da Abdulkarim suka shigo ɗakin a nutse. Anty Asma'u ce ta kalli Abdul Jabbar wanda yake saɓe da babbar riga tana zamowa yana sake gyarawa alamar bai saba da sawa ba. Ai kuwa ta ƙyalƙyale da dariya tana cewa, "Allah Abdul, ka ji kunya, yanzu a ce babbar rigar ma har yanzu baka iya sawa ba, an girma." Harara ya watsa mata tare da jan wani ɗan siririn tsaki ya ce, "Kin fiye sa ido da yawa Asma'u, ba wanda ya kula da hakan sai ke, Allah ki fita daga idona." Ya ƙarasa faɗi yana huro hanci. Abdulkarim wanda yake danna dariyar shi ya ce, "Wai ke ina ruwanki ne Asma'u, in dai kika ga wannan ɗan nawa sai kin tsokane shi, zan fa ɗau mataki a kanki." Lallai ma Abdulkarim ɗin nan, in dai wannan Abdul Jabbar ɗin kake tarewa to wataran sai mun gan ku a rana da kai da shi. Gaba ɗaya ɗakin aka kwashe da dariya. Har da Nawwara sai da ta ɗan yi murmushi, shi kuwa uban gayyar haɗe fuska ya yi tare da cewa, "Ya za a ki dinga yi min magana kowace iri a gaban ƙannena salon su raina ni?" Asma'u sai ta ce, "Su raini manya, daɗin abin kai ɗin ma ƙanina ne." Ko kula ta bai yi ba ya nufi inda Nawwara take zaune a gefen bed. Jidda wadda take kusa da ita a zaune wani ɗan ɗauke kai ta cikin isa ya ce, "Ɗan ba mu wuri na ji ɗumin matata." Dariya Jidda ta yi tare da tashi da sauri tana cewa, "Ni bari ma na bar maka ɗakin ka ji ɗumin da kyau." Yauwa da kin kyauta 'yar ƙanwata, su waɗannan 'yan sa idon ai sai sun ga ƙwaƙwaf. Tana dariya ta bar ɗakin tare da Fa'iza, Kausar ma ta miƙe tsaye tana cewa, "Ni fa yunwa nake ji, ko breakfast ban yi ba, don haka ni ma na yi nan." Tana gama faɗin haka ta fita daga ɗakin. Zubewa ya yi a kan bed ɗin tare da faɗin, "Wash na gaji wallahi, ni da ɗan gata ne da sai a yi min tausa." Ya faɗi yana kallon fuskar Nawwara wadda take haɗa fuska. Anty Asma'u ma tashi ta tana cewa, "To mara kunya, so kake daina bar ɗakin. Ba don Nawwara ba Allah da ba inda zan je, sai dai duk abin da za a yi a yi a gabana." Ai da kin yi zamanki, wa ya kore ki 'yar sa ido? Abdul Jabbar ya faɗi yana dariyar mugunta. Wani ƙaramin filo ta cillo mishi ya cafe yana dariya sannan ta fice daga ɗakin. Abdul My wife, taso mu tafi, ya yi wa kowa kora da hali tun kafin ya kore mu muma. Yana shafa kanshi ya ce, "Ni kada ka haɗa ni da Maryam, ni ban ce kowa ya tafi ba, ai gwara mu ba ku wuri." Maryam ta faɗi tana kamo hannun Abdulkarim suka fice daga ɗakin aka bar Nawwara da Abdul Jabbar. Tashi daga kan bed ɗin Nawwara ta yi, tana shirin bar mishi ɗakin, da sauri ya riƙo hannunta. Ta juyo da kanta tana kallon shi, shi ma yana kallon ta, cikin marairaice fuska ya ce, "Haba Habibti, wai har yanzu ba ki haƙura ba ne?" Turo baki ta yi kafin ta ce, "Ni ka cika min hannu, ina da abin yi please." Bai ce komai ba ya janyo ta tare da zaunar da ita a kan bed ɗin shi. Kuma ya tsuguna a ƙasa tare da dire gwiwoyin shi ƙasa yana riƙe da hannunta. Da idanun shi a kan fuskarta cikin nutsuwa ya ce, "Ga ni a durƙushe a gabanki karo na biyu. Ba zan tashi a nan ba sai kin haƙura, na gaji da wannan yanayin da kike nuna min. Ba zan iya jurewa ba, na gaji da azabtar da ni da kike yi. Ina mai sake baki haƙuri, don Allah ki ji ƙaina ki tausaya mini." Wani irin mugun tausayin shi ta ji ya kama ta, tare da wani irin mugun son shi. Tare da wani irin mugun son shi ya ƙara shiga cikin zuciyarta. Duk jikinta ya yi sanyi sosai, ba ta ankara ba ta ga wasu hawaye suna fita daga idanun shi. Suna sauka a kan hannayenta da yake riƙe da su. To me yasa ba za ta haƙura ba? Wace irin zuciya ce da ita? Mutumin da shi ya taimake ta a rayuwa, ya cece ta daga fyaɗen da aka yi yunƙurin yi mata, ya kai ta asibiti, ya nema mata magani ta warke. Ta dawo tana tafiya tana kallon mutane da idanunta kamar da. Ya sa ta a makaranta har ta kai matsayin ya nuna mata so da ƙauna ya aure ta, har Allah ya ba su albarkar yara biyu, ƙaddara da sharri ya sa aka raba su.
Ga shi gaskiya ta bayyana, ya yi nadama tare da ba ta haƙuri, ai kuwa ya kamata ta haƙura. Saboda ko Allah muna yi mishi laifi kuma mu roƙe shi ya yafe mana, balle kuma mu 'yan adam. Don haka cikin jin tausayin shi, murya a sanyaye ta sa hannu ta goge hawayen fuskar shi tare da cewa, "Don Allah ka daina zubar da hawayenka please." Ba zan daina ba idan har ba ki haƙura ba. Ya faɗi hakan yana sake riƙo hannunta gam a cikin hannun shi. A hankali ta fara cewa, Na haƙura Yaya Abdul-Jabbar, dama ɗan jan aji ne ni, tuntuni na yafe maka, amma ina son gaba ka dinga bincike kafin ka yanke hukunci. Cikin tsananin farin ciki ya ce, "Nawwara, da gaske kin haƙura?" Cikin jin tausayin yadda duk ya bi ya ruɗe, cikin tabbatarwa ta ce, "Da gaske nake, Allah ya yafe mana gaba ɗaya." Da sauri ya rungume ta tsam a jikin shi tare da cewa, "Amin, thank you Habibtina, kuma insha Allah zan kiyaye gaba." Ya ci gaba da cewa, "I love you baby na, I really miss you." Duk gaba ɗaya ya rikice mata da godiya. A hankali ta lumshe idonta, hawaye suna zuba a idon nata wanda bata san na mene ba, na farin ciki ne ko akasin haka. Haɗa fuskar shi yayi da tata, ya ga hawaye a fuskarta, a rikice ya ce, "Baby na, ba kya son na rabu da ke?" Shiru shiru tai bata ce komai ba. Ganin haka ya sa shi cika ta tare da miƙewa tsaye. Cikin sanyin jiki ya juya zai fita daga ɗakin. Ganin haka ya sa ta tashi da gudu ta ƙarasa inda yake, ta rungume shi ta baya tare da fashewa da kuka. Rufe idon shi ya don baya son kukanta ko kaɗan. A hankali ya juyo tare da riƙe mata kafaɗunta ya ce, "Calm down Nawwara, what's wrong with you?" Kasa magana ta yi don kuka ya ci ƙarfinta. Hankalin shi gaba ɗaya ya tashi, zaunawa ya yi a kan kujera tare da zaunar da ita a kan ƙafafun shi. Nan ya fara ba ta haƙuri yana rarrashinta, sai da ya samu ta yi shiru, sai ajiyar zuciya take. Ita kanta ba ta san dalilin kukan nata ba. Ganin ta yi shiru ya sa shi cewa, "Me ya faru da ke Nawwara, me ya sa ki kuka haka? Ni kawai haka na ji kukan ya zo min. Oh my God, na san akwai wani abin, faɗa min kin ji my dear." Cikin sanyin murya ta ce, "Da gaske nake yi fa." Ɗan zaro ido ya yi kaɗan ya kama kumatunta duk biyun sannan ya ce, "Shi ne kika ɗaga min hankali, are you sure babu wani abin?" Jijjiga kai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Murmushi ya saki tare da cewa, "Thank you once again, I love you baby na, Allah ya yi miki albarka." A hankali ta buɗe ɗan ƙaramin bakinta ta ce, "Amin." Kiss ya yi mata a kan kumatu da goshinta sannan a kan leɓenta. Sannan ya bar ɗakin zuciyar shi wasai cike da farin ciki. Sai faman murmushi yake, bai damu da tattarewar da shaddar jikin shi ya yi ba. Sai dariya ake mishi, wasu na tsokanar shi, sai dai ya shafa gashin kanshi tare da murmushi, ko uhum bai ce ba har ya fice daga part ɗin Umma ya nufi nashi. Nawwara kwanciya ta yi a kan gado tare da rungume fulo a ƙirjinta, wani sabon son Abdul-Jabbar ne yake daɗa shiga zuciyarta. Yanzu wasai take jin zuciyarta. Da yammaci aka gabatar da Mother's Day. Bayan sallar magariba kuma aka miƙa kowacce gidan mijinta. Nawwara da Fa'iza da Jidda sun sha kuka sosai. Tsakanin Fa'iza da Nawwara za su yi kewar junansu don ba ƙaramin shaƙuwa suka yi ba. Haka twins ma sun sha kuka su ma. Da ƙyar Fa'iza ta cika Nawwara suka tafi gida jikin Nawwara a sanyaye. Suna ƙarasawa gida wanka ta yi ta bi lafiyar gado don ba ƙaramin gajiya ta yi ba. Nan da nan bacci ya yi awon gaba da ita. Tana zaune a dining area tana breakfast. Duk yau tashi ta yi jikinta a sanyaye saboda yau Amminta da innanta Anty Safiya za su koma Kaduna. Ji ta yi an rufe mata idanu, da ƙamshin turaren shi kaɗai ta ji ta gane shi. Cikin muryarsa mai daɗi ya ce, "Canki wane ne?" Tana murmushi ta ce, "Haba, ka san na gane ka, kawai ka buɗe min ido." Ta ƙarasa faɗi tana murguɗa baki, kallonta ya cike da ƙaunarta ya buɗe mata idonta. Tare da janyo kujera ya zauna a kusa da ita. Ya fara kallonta, ita ma shi take kallo. Sun ɗauki 'yan mintuna suna kallon junansu kafin Nawwara ta fara janye idonta tana cewa, "Da fatan ka tashi lafiya." Ɗan taɓe baki ya yi tare da cewa, Eh to lafiya ba lafiya ba. Ɗan zaro ido ta cike da mamaki ta ce, "Idan ba lafiya ka tashi ba to ya na gan ka ƙalau da kai?" Ya dafe zuciyarshi ya ci gaba da cewa, "Ba lafiya yake ba, yana cike da sonki da ƙaunarki. Ta kasa samun nutsuwa har sai ta ji ɗumin mahaɗarta." Ya gama faɗa yana kashe mata ido. Hararar shi ta yi, shi kuwa wani marairaice fuska ya yi sosai ya ba ta dariya. Ganin yadda ya wani langaɓe kai kamar ƙaramin yaro, ganin har yanzu ta kasa sakin jiki da shi ba kamar da ba, kuma ya san sai a hankali. Ga shi shi kuma cike yake da wata irin sha'awarta ya kasa daurewa. Ga shi kuma ba ya son matsa mata don ya fi son ya gama goge laifinshi a gabanta gaba ɗaya. Na haɗa maka tea ne? Girgiza kai ya yi cikin kalar tausayi ya ce, "Idan da ni kike to a ƙoshe nake. Umma ta aiko min da shi, yanzu ma da kika gan ni Abuja zan tafi ana nema na." Cikin ɗan mamaki ta ce, "Daga zuwa za ka koma? To ya zan yi tun da yanayin aikin namu ne kenan? Da dai ni ɗan gata ne da sai ki shirya mu tafi tare." Da sauri ta girgiza kai tana cewa, "A'a, ni ina kusa da Umma." Ɗan murmushi ya yi yana shafa sajen shi ya ce, "Ba wani nan, ke ma kina son ki gan ki kusa da mijinki. Kawai irin kawaicin nan ne irin na 'yan mata, ko ba haka ba?" Ya tambaye ta yana ɗan ɗaga mata gira. Haushi ya rufe Nawwara don ta gane abin da yake nufi. Hararar shi ta yi tare da miƙewa da sauri ta bar wurin. Binta ya yi da kallo kafin ya dunƙule hannun shi ya daki tebul ɗin da yake yana cewa, Oh my God, na kwafsa, ashe haka na saki baki ina ta magana ga shi nan garin neman gira za a rasa ido." Da sauri ya miƙe tsaye ganin saura 30 minutes jirgin da zai bi zuwa Abuja ya tashi. Don haka a gurguje ya yi sallama da 'yan gidan ya tafi, ko gimbiyar tashi bai samu ganinta ba. Sai wurin 12 su Ammi suka tafi, Umma sai godiya take musu, ita kawai haka ta ji tana bala'in son Ammi. Nan aka rabu cike da kewar juna. Tun da ya tafi Abuja kullum Abdul cikin waya yake yi wa Nawwara, banda text message ɗin shi na ta taimaka ta dinga ɗaukan wayar shi. Da ƙyar ta yarda take ɗaukan wayar tashi, tun tana ƙin yin magana har ya kai ta saki jiki. Suna ɗan taɓa hira, hakan ba ƙaramin jin daɗi ya yi ba. Na'im da Amir ma sai daɗa girma ake, suna ta zuwa school ɗin Islamiyya da boko, ga Nawwara da Salim suna yi musu lesson a gida. Bakinsu ya daɗa buɗewa, yanzu ba su da aiki sai zuba surutu ga wayo. Salim ma yanzu ƙoƙarin haɗa digiri ɗin shi yake, an fara zama babba. Mutum ne ba ruwan shi, akwai nutsuwa da hankali, bai fiye fita irin yawon nan ba. Daga makarantar boko sai Islamiyya don ya dage da neman ilimin addini sosai. Idan ya dawo za ka same shi yana yi wa Na'im da Amir lesson. Ko kuma a gan shi a kicin ya zage yana taya Umma ko Nawwara girki, su yi ta mishi dariya amma shi ko a jikin shi kawai. Kullum Nawwara gode wa Allah take da ya yi musu wannan gatan na dace da 'yan riƙo na gari. Ga shi Salim kamar shi ɗaya da Abbanta har dariyar shi da murmushin shi. Shi ya sa kodayaushe Nawwara take yawan kallon shi tana sa mishi ido. Wani lokacin har tambayar ta yake irin wannan kallon, sai dai kawai ta girgiza kai tare da yin murmushi ta ce ba komai. Sai da Abdul ya yi wajen sati 4 bai zo Kano ba, sai dai waya yake yi saboda tarin ayyukan da yake gaban shi. Gaba ɗaya a takure yake, daurewa kawai yake, ana haka ya ɗan samu sauƙin aiki. Yana shirye-shiryen tahowa wani aikin ya taso mishi, dole ya haƙura da zuwan. Da haka da haka dai aikin har ya ɗauke shi wajen wata ɗaya. Sauri ta fito daga toilet jin ƙarar wayarta. Tana ɗaure da towel a jikinta, ganin Abdul ne yake kira ya sa ta ɗauka tare da yin sallama. Amsawa ya yi, duk suka yi shiru lokaci ɗaya kafin can Abdul ya ce, "Habibtina, na yi missing ɗinki sosai, don haka ki shirya tarata ranar Friday zan dawo." Ji ta yi gabanta ya faɗi jin irin muryar da ya yi amfani da ita wajen maganar. Shiru ta yi ta rasa ma mai za ta ce. "Ya kika yi shiru, ko ba ki farin ciki da zuwan nawa?" "Ni na isa na ce haka? Allah ya dawo da kai lafiya." "Amin Habibtina, ina twins ɗina?" "Suna falo wajen Umma."
Ya yi kyau, ina son don Allah ki je part ɗina da kanki, nake son ki gyara mini. Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, "Ok, ba matsala, zan yi yadda ka ce. That is my girl, na gode sosai, Allah ya yi miki albarka." Amin. Daga haka suka yi sallama ta.